Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan sallama, mun na haɗa wannan taro yau, nace za a zo a gani zaɓe ya matso. Kenan gwamnatocin da ke biɗa gwamna cikin wannan yanayi da muke, wannan siyasa ta matso. Ina so akwai gwamna biyu da ke son su yi zaɓe. Gwamna na farko shine ESP Adalci Alhaji Musa. Gwamna ESP Alhaji Adalci Alhaji Musa shina son gwamnati ne a cikin wannan shekara wadda za ta kama, muna son mu yi zaɓe. Gwamna na biyu shine ADO Alkawali Alhaji Garba. ADO Alhaji Garba shi ma dai ɗan ESP Adalci kenan, cikinsu ba a san wanda zai ci zaɓen ba. An dai ga sunan 'yan takara biyu ne. Sun zo aza dosen su ne na siyasan ɗin. Bayan haka kuma kowane ya zo da wakili ne wanda zai mai jagora na harkokin siyasan ɗin. ESP Adalci Alhaji Musa ya zo da shine Alhaji Badamasi.
Assalamu alaikum.
Alhaji Badamasi shine ga yanan a wakilin ESP Adalci Alhaji Musa. ADO Alkawali Alhaji Garba ya zo da wakili ne Alhaji Sani. Alhaji Sani ga yanan shine wakilin ADO. To, bayan haka muna son kowane gwamna zai tashi mana bayanin partiki ne, abinda zai yi ma ƙasa idan ya ci zaɓe, a ƙane zai tsaye da a ƙane zai gudanar da harkoki ne na abun. Na farko dai ESP Adalci muna son ya bamu ɗan takaitaccen zance saman kan partiki ne.
Jama'a, assalamu alaikum. Shugaban fati na ESP Adalci. Da wannan nake saƙon dubun gaisuwa ta fata alheri a gare ku kuma don su taro na wannan taron. To, ina neman kujerar cikin 'yan takara wanda za su nemi shugabancin gwamna na wannan zaɓe da za a yi na wannan shekara. A matsayina na ɗan takara mai neman amince al'umma, na zo da ayyuka daban-daban wanda zan yi ma wannan gari namu da wannan jiha namu. Na farko, ayyukan da zan yi muku, zan gyara asibiti, don saboda wannan gwamnati tamu wanda ta nan ta hanyar mun ga harkokin asibitin nan duk gurɓacen ne yake. Matasa za mu samu musu aikin yi, kamar yadda matasa mun gansu yanzu sun koma fashi suke cikin gari, babu sana'a yi. Na farko kuma za mu gudanar da harkar ilimi, komi da komi, mu yi makarantu, mu gina makarantu. Manoma kuma za mu kawo musu takin zamani, za mu kawo musu iri, shuka ta yi. Kuma alkawari mun ɗauka za mu kawo ruwa cikin wannan gari, saboda mun ga wannan gari akwai matsalar rashin wadataccen ruwa wanda mutane suka aiki da shi. Hatta kai yanzu sai an yi jira an yi ruwa sun kwanta sannan mutane su ɗauko su yi amfani da shi. Wannan shine niyyata.
Mun yi zancen ESP Adalci Alhaji Musa. To yanzu muna son mu ji zancen ADO Alkawali. ADO Alkawali Alhaji Garba. Bayani akan saman farfiki ne. Za a tare.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Ka san ga ta abin ga ta duniyar irin canji. Alƙawari ne muka zo da shi na zancen siyasa. Ka san komisar canji. To, ni na zo ne matsayin ɗan takara ADO a gagga. Je da ADO Alƙawari. Ka san komai aka ce ma sai ka sa alƙawari ci sannan aka rena da kai. Harkar siyasa ba ka tuwa kai tsaye sai ka sa alƙawari. Don saboda ka san ɗan siyasa ga matasan su da sauri sai ka musu alƙawari da kai. Eh, za mu gyara ƙasa insha Allah. In Allah ya da masu taimakon Allah da ku kuma mutanen ƙasa. Ka san komai sai an dama da matasa da sauransu da manoma da komai nasu. Dan ba dama da su harkar ba ta ba ka zaka siyasa ba kawai ka zo da kuwa kai ana maka kuwa ba tamta siyasa. Aikin ka kawai. Ka sa ranka da kai aiki shine kawai. Kawai mun zo da amana. Ka san an ce maka abin ga amana dole ka ɗauke ta hannu biyu ta ƙasa kenan. Eh, za mu gyara ƙasa insha Allah, Allah ne da taimakon Allah.
Kuma naku goyon baya. To, kuma akwai matsalar masallacin ne, gaskiya sai da gyara. Insha Allah, Allah ya za mu gina muku masallacin ne duk jiha jiha. Da kuma wajen kasuwanci, ka san harkar in babu kasuwanci babu ci. Dole sai an gyara kasuwanci, kasuwanni ne da sauransu duk za mu gyara insha Allah. Da tituna, ƙananan tituna da ruwa da sauransu. Ka san komai ɗan siyasa inda aka so ya zan, inda aka gane ɗan siyasa mai kishin ƙasa na, ya gyara kasuwa, wurin ibada da hanyoyi. Nan da aka gane ɗan siyasa ya zama mai kishin ƙasa. Eh, insha Allah, in dai Allah ya nufa, za mu muku ga da Allah. Eh, ka san komi duniya ga sai da abin gashi. To, na gode.
Wanga yana so bayan na ji bayanin kowa cikin gwamnan biyu da ke neman takara a wannan shekara. Kowane ya ɗau alƙawari a ƙasa. Alƙawarin ɗin kuma kowa ya ɗau da yawa. Kenan yanzu ina jiran dosiye kin kowane gwamna wanda zai yi takarar ɗin. Kenan ESP Adalci Alhaji Musa, wakili ne muke so ya kawo mana takarda abin gaɗin dosiyan kinsu.
Ga namu dossier na Alhaji Musa na neman izinin shiga takara.
To, kuma to, dossier na ADO Alƙawali Alhaji Garba, alwakili ne.
To, a matsayina na wakilin ADO, ɗan takararmu Alhaji Garba, ga namu dossier.
To, ɗan takara Alhaji Garba ya sa muna hannu. To, yanzu zan tsaida rana ta kamfani kenan. Yau muna 2 da wata, da wannan wata. Kenan 4 da wannan wata na ba da damar a tai zuwa kamfani. An gane ko? Insha Allah. Kenan 4 da wata, wannan wata da muke ciki, yau muna 2 da shi. Kenan 4 da shi na ba da dama a tai a yi kamfani. Ranar zaɓen ita kuma akwai ran da za mu hidda. Sai dai Allah dai ya ba da sa'a. Allah ba mai rabo sa'a. Zan ba ku na neman izini kenan idan kun shiga ƙauyuka wasu suna tambaya daga ina. Kenan zan ba ku takardu idan kun zo kowane ƙauye ko kowace jiha za ku iya ba da su kenan na neman izini na fara kamfani kenan. Kenan ESP Adalci. Ga naku. ADO Alƙawali. Ga naku. To, nan Allah ba da sa'a. Allah ba mai rabo sa'a.
Alhamdulillah. Mun gode ma Allah. Sai dai akwai 'yan matsaloli da dama wanda muka son a kawo gyara ciki.
Matsaloli kamar wane iri?
Matsaloli kamar matasa yara wanda aka namu wanda ba su da albashi.
Ofishin ku gun?
Ba su da albashi kuma ga lalura iri-iri ba. Suna buƙatar albashi kuma babu kayan irin gasu dai wanda aka tallafa musu. Ga haya kaga, ga yara, ka gani akwai matsala ko?
Lallai tabbas haka ne.
Mutum bai natsuwa shi aiki wanda aka buƙatar shi.
Gaskiya jami'i ko ya kamata cewa duk wata dai a rinka biyan ne to.
Lalle kam.
Wani matakin da za mu ɗauka shi na cewa can ofishin naku dai gaskiya za mu kai bayani wajen gwamna. Ka gane? Sabila ana ta kawo mana ƙorafi daban-daban ɓangaren albashi sauransu.
Ɓangarori daban-daban ana zakkuwa ana kawo mana ƙorafi daban-daban.
Lallai mu ofishin mu ga ƙoƙarta don gaskiya akwai matsala sosai.
Akwai matsala sosai. A to ba matsala. Yanzu dai abin da annan shi na cewa yanzu za ka sami kan wani ɓangare wanda muka yi na cewa duk inda aka kawo ƙorafi za mu yi yunƙurin cewa kowane ofishin da duk ya kawo ƙorafi ya sa hannu. Ina in mun je wajen zama da gwamna za mu yi bayani kuma sai ya gani. Ka gane?
Ok, ba matsala.
Bismillah. To, yanda abin da annan a ƙana matsalar tsaro can ɓangaren ku. Gaskiya jihar nan ta Kware gaskiya akwai matsaloli da dama.
Akwai matsala gaskiya.
Gaskiya tun da nan ko mu nan ofishin mu nan kowane lokaci ƙararraki daban-daban suna zakkuwa.
Kuma ga harkokin 'yan siyasa ne da ya kama matsuwa.
Ga harkar siyasa ta to kuma gwamna ya kamata a ce yau gwamna kaga siyasa ta ƙara su. Ya kamata a ce kowane lokaci duk abubuwan da za ka yi watanni ga su sun kama ka rinƙa yi ma shi ma'aikata ka rinƙa a rinƙa fitar musu da albashinsu.
Kuma a ba su tsaro, kuma talaka a kare su da kyau da ake so, ba a zo ba siyasa ko kuma kuwa gari tsaro kaga.
Gaskiya ni matsala ta wanga gwamna gaskiya abubuwa sun yi yawa gaskiya. Gaskiya sai mun zo mun yi zama da shi mu san ko ta wani ɓangare za mu shigo mu gaskiya.
Lallai Sai mun gani mun yi zama.
Gaskiya amma wanga al'amari tun da ka gani ofisoshi da dama kan iya kawo mana ƙorafi, akwai likitoci ɓangaren likita, shugabannin matasa ma haka, tun da matasa kowane lokaci sai ka iske matasa ana ta kamo su kowane lokaci.
Ba su da albashi.
To kina ka gani inda akwai aikin yi da na san da cewa duk wannan abubuwa wasu wahala.
Ina matasa babu aiki ba dole suka shaye shaye ba da.
No, ba ta gaskiya sai ba lafiya gaskiya.
Eh.
To yanda abin da annan dai duk yadda take zan yi ma za mu yi waya da kai kaji.
Insha Allah. Okay to.
Za mu yi waya da kai.
Okay. Okay, okay. Dan jima. Okay. Nagode, nagode.
Merci. Abin da ya ci gaba.
Wani koki ne na zo da shi.
Aha.
Ga nan matsayin ina shugabancin ma'aikata, makarantu sun yi kaɗan. Kuma ba yaran da an ka zo ana karatu da su an ɗauka musu yawan abincin su can ba a kai ba. Har uwayensu sun zo inda ni suna kai kokensu inda ni. Ni ce musu sai ɗan haƙuri kaɗan, ina zuwa in yi bayani in ji duk da take ciki, in ya so in dawo in ga musu.
Haka ne.
To kuma ban ci wannan abu.
Ya aka ji da jama'a?
To, nan da harkokin nan sai a hankali.
Sai a hankali kuma?
Eh, na kawo kuka nana.
Shugaban matasa da ɓangaren ku kuma harkoki sai a hankali.
Babba. Ba ma kaɗan ba, eh.
A tumar wane irin matsaloli na ka zo da su kamar?
To, matsalolin da akwai, matasan sun zo ne suke kawo kukansu zuwa gare ka. Sabilan da babu aiki cikin ƙasa. Matasa kuma kasan da harkoki sai da aiki.
Haka ne.
Babu ci babu sha. Amma.